Sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili gani gaba ne. Idan dai ba ku manta ba, wancan shirin mun gama da littafin Ajaibi na shida. A yau kuma Allah cikin ikonsa za mu shiga Hakimai ne littafi na ɗaya. Shi ma dai fassara Aliyu Abubakar Sharfaɗi ne da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. Masu fassara suka fara da cewa a wannan lokaci kuma da Zaharatu ta zo, Uwaisul Kafir ya duba zuwa gare ta, ya ganta kyakkyawa ce fiye ma da yadda yake jin labarin kyanta, ya ƙawata matuƙa da surarta. Nan fa sai tsumagiyar bege ta fyaɗe Uwaisul Kahfi, ya kasance yana duban Zaharatu da duba irin na ma'abota bege, ya natsa cikin kogin tunani kai har sai da hankalinsa ya so ya fita saboda shauƙin begenta. Haka nan dai yawan zaina mai burin shugaban sa ya dawo ya ambata wannan buri nasa gare shi. Amma abin da ya gudana na daga lamarin Amaru da Saba'ul Hindi da sadaukan na 40 da suke tare da su, bayan sun shafe kwanaki masu yawa suna tafiya bisa aniyar su ta zuwa birnin Sarki Farkado. Wata rana suna cikin tafiya kwatsam sai suka hangi katangar birnin. Ko da hango birnin sai Damari ya umarni da sauka anan su kafa sansanin su. Nan take suka sauka suka kafa sansanin su. Bayan da suka ɗan huta sai Damaru ya kira mutum ɗaya daga cikin sadaukan nan da suke tare da su, ya umarce shi da ya tafi zuwa cikin birnin, ya iske mutanen birnin ya bayyana musu zuwan su, ya kuma shaida musu cewa sarkin su Farqadu tuni ya gabata zuwa kiyama. Saboda haka su ma yanzu yana mai kira gare su da su hannu ga barin bauta abin da suka kasance suna yi wa bauta, su shiryu su koma zuwa addinin nan da labari ya zo musu cewa Sarki Asiya karɓa. In ko ba haka ba, ɗayan su ba za su wanzar da shi a doron ƙasa yana rayayye ba face bisa ɗaukar umarnin nasu. Bayan da Damari ya gama faɗin waɗannan kalamai nasa, sadaukin nan yayi sirdi ya hau ya nufi hanyar shiga cikin birnin yana mai gaggawa. Aiko bai wanzu wani lokaci mai tsawo yana wannan tafiya ba, sai da ya isa bakin ƙofar birnin. Da zuwan sa ya kutsa kai ya shiga cikin birnin kai tsaye wuce fada. Ya je iske fada ta cika makil da jama'a, ga waziri yana zaune a gefen karagar sarki yana shugabanta wannan zaman fadanci. Sadaukin nan na shiga fada ya isar da saƙon shugaban sa Damaru ga waziri kamar yadda ya umarce shi. Ko da waziri ya ji cewa an kashe Sarki Farkadu, dama abin da yake jira ya ji kenan, burin sai cika. Ai a wannan lokaci bai ma mai da raddin jawabin da ya ji ba, sai da ya miƙe ya dare kan karagar da yake zaune gefenta, ya ambata cewa yau buri na ya cika, na zama sarki. Bayan da waziri ya daidaita akan wannan kujerar mulki, ya juya ya duba zuwa ɗan aikin nan da Damari ya aiko, yace ya kai wannan jakada, kai sani cewa tunda nake a rayuwata ban taɓa samun wani jakada da ya zo min da labari mai daɗi kamar naka ba. Saboda haka yanzu ne maka alƙawarin zan baka dinare 40,000. Bayan haka kuma ka koma ka iske shugabanka ka shaida masa cewa na ji saƙonsa. Kuma game da wannan buƙata tasa gare mu na cewa mu bar addinin mu mu komo zuwa wani addini daban, ba abu ne mai yiwuwa ba. Ka shaida masa cewa idan dukiya yake buƙata ya zo mai sulhu da shi. Zan ba shi dinare kayan raƙumi 10 ya zama fansar wannan buƙata tasa, domin bana nufin yin wata husuma da shi. Jin wannan kalami na waziri sai fusata zuciyar sadaukin nan, ya miƙe tsaye ya duba zuwa waziri da duba irin na ma'abota fushi, yace kai canka, amma ko ne tunda nake ban taba ganin mutum wawa mara basira irin ka ba. Shin baka da labarin Sarki Maliku Saifu dan Ziyazunan ne, sarki mai hukunci bisa sarakunan mutane da aljanu? To kai sani cewa babban ɗansa ne shugaba Damar ya zo gare ka, ka bar nufin yin wani izgili ko tunƙaho da dukiya, domin ku kai da mulkin ka da duk dukiyar da take birnin ka bata isa a bar kididdigawa ba ma a wajensa. Kai wallahi in banda bai umarni gare da yin hakan ba, da yanzu furta wannan kalami naka da tuni na tsinke kanka na halaka ka tsakanin mutanenka, domin hakan ya zamo izina ga duk wani mai jimirin yin izgilanci ga mutane ma'abota girma da ɗaukaka, waɗanda Ubangiji ya yarda da lamarinsu. Rufe bakin sadaukin nan ke da wuya sai dogarawan fadan nan suka yunkuro da nufin yin dum akan wannan sadauki. Ko da ganin wannan yunkurowa ta su, sai waziri ya ɗaga hannu ya musu bishara da saurara tuku. Waziri ya duba sadaukin ne ya ce to yanzu tunda abin haka ne, ka koma ka shaida wannan shugaba naka cewa ba zan amsa wannan buƙata tasa ba. Kai hasali ma ka shaida masa cewa na faɗa kashe shi da yaki, ya shirya gobe ga nan fitowa. Jin wannan radi na waziri sai yi wa sadaukin nan daɗi, domin ku su waɗannan sadaukai da Damari ya zaɓa su 40 ɗin nan suka zamo daga yankin rundunarsa, babu wani abu da suke buri da sha'awa a rayuwa in ban da yaki. Sau da yawa sukan yi takaici a duk lokacin da aka kawo magana sulhu ko makamancinta, su dai a yaƙi kawai. Haka nan ya juya ya fita ya koma zuwa ga shugabansa Damaru, ya kwashe labarin duk yadda ta kasance tsakaninsa da waziri ya gaya masa.
Nan take Damari ya umarni ga sadaukan nan da su kasance cikin shirin yaƙi, gobe za a fita kamar yadda waziri ya ambata. Gari na wayewa, Damaro da Sabar Hundi tare da sadaukan nan da suke tare da su su 40 suka yi hawa, kowa ya shiga sulkensa na yaƙi, suka gabata zuwa fagen daga suna sauraron fitowar waziri da rundunarsa daga cikin birni. Ai ko ba su jima cikin halin sauraro ba sai suka hango an buɗe ƙofar birnin. Suka hango sadaukai suna ta fitowa daga cikin birnin cikin shirin yaƙi zuga-zuga. Waziri ya wanzu tsakanin mutanansa yana sanye da silke na farin ƙarfe, ga kuma dakaru cikin shigar luhudi sun gewaye shi dama da hauni. Haka dai suka shafe kimanin sa'a guda sadaukai suna ta fitowa daga cikin birnin nan. Bayan da suka gama fitowa aka mai da ƙofar birnin aka kulle. Waziri ya fito da runduna ta sadaukai wadda yawan su ya kai 30,000 da ɗoriya. Suka mamaye ɓaryar da suke kai kace wasu irin farin dango ne. Amma duk da ganin irin yawan sadaukan nan da waziri ya fito da su, Damari da mutanansa babu ɗaya daga cikin su da zuciyarsa ta karya ko ya ji wata faɗuwar gaba, duk da cewa su 42 ne. A maimakon makare zuci sai suka riƙa rawa zuciyarsu tamkar ma sun riga sun ci nasarar wannan yaki. Nan fa runduna ta fuskanci runduna a fagen fama, sahu ya jerantu. A wannan lokaci waziri da mutanansa suka wanzu suna masu rena yawan rundunar Damaru domin ku sun gansu ƴan kaɗan. Waziri ya duba zuwa mutanansa ya ce, yanzu su waɗannan in ce ko dai ba su da hankali ne, amma in ban da rashin hankali ya za a yar wannan runduna har ta zo gare mu da nufin turza samu mu biya mata wata buƙata. Ai ni da na san cewa iya yawan su kenan, ai ba ma zan fito da kaina gare su ba, sai in umarci masu gadin da ke bayan birni kawai na ce su kama mun su. Bayan da waziri ya gama waɗannan kalamai nasa, sai ya buɗe digadigansa yayi wa dokin da yake haye bisa kansa diddige, ya fito zuwa tsakiyar filin daga, ya ja ya turje, ya duba zuwa rundunar Damaru, ya kira da wani sautin murya mai ƙarfi da cewa, ya ku waɗannan makiya namu, ku yi duba zuwa kawunan ku, ku kwatanta kanku da mutane na. Yanzu ban da batan basira irin naku, ya za a kamar ku yanda kuke ɗin nan a ce wai har za ku yi wani umarni gare ni? To a karo na farko lokacin da wasiƙar shugaban ku ta isa gare ni, ne muku nasiha, amma kuka bijire wannan nasiha tawa. To yanzu ma bisa ga tausaya muku da na yi, ina nana ta wannan nasiha tawa gare ku a karo na biyu cewa idan talauci ne ya dame ku, ni na alƙawarin zan ba ku dukiyar da za ta wadace ku, ku koma zuwa garin ku ba tare da yin wata husuma da ni ba. Domin ku yin husuma da ni, ku kanku kamar yadda idanuwanku yanzu suka nuna muku, ba zai muku daɗi ba. Yanzu ni dai ina sauraron in ji raddin wannan jawabi da ne muku daga bakin ku. Bayan da waziri ya gama waɗannan kalamai nasa, sai ya juya linzamin sai ya bugi dokinsa ya koma cikin mutanansa. Wannan magana ta waziri ta harzuka zuciyar Damaru da ta mutanansa. Damari ya buɗe kafa da nufin zai fita ya riski waziri. Ganin haka sai wani daga cikin sadaukan nan nasa ya zaburo ya tare shi ya shugabana, ai dan wannan bai saka fita gare shi ba, ka bari kawai ne zan fita. Damari ya ware kafa ya saurara. Sadaukin ne ya zaburi doki da takobi zare yana gurnani, ya fita zuwa tsakiyar filin daga ya ja ya tarje. Ya daga kai ya duba zuwa rundunar waziri, ya kira da wani sautin murya mai ƙarfi da cewa, ya ku taron tsinannu, kai can ku daga ru'i da rafkana da kuka wanzu a cikin ta. Hala ba ku da labarin mu ne shi yasa wannan tsinannen shugaban naku har ya fito yake ambata irin waɗannan miyagun kalamai gare mu. Ku sani cewa mu ba ma nufin wani sulhu ko kulla wata mu'amala tsakaninmu da ku, kawai yaki. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa ɗaya daga cikin ku ba zai tsira daga kaifin takobin mu ba face da kalmar tsira. Saboda haka ni yanzu bana nufin tsawaita zance da ku, kawai na faɗa kashe ku da yaki. Rufe bakin sadaukin nan ke da wuya sai wani sadauki daga rundunar waziri ya bugo doki ya fito a sukwane, bakin sa na kumfa, ya kawo ɗauki kan sadaukin nan. Ko da ganin wannan fitowa tasa, shi ma fa sadaukin ne ya yunkura ya zabura ya kansa, suka haɗu suka soma fafatawa. Musayar sara da zoka da bugu ta kudura tsakaninsu, ƙura ta turnike ta buga ta sama. Aiko ba a daɗe ana wannan turza ba, sadaukin nan na rundunar Damaru ya ware dantse daga takobinsa ya girgiza shi, ya kai wa sadaukin nan na rundunar waziri wani wawan sara, ya tashi kansa sama ya raba shi da jikinsa. Ko daga nan haka can daga rundunar waziri wani sadaukin ya sake fitowa a karo na biyu, shi ma wannan sadauki ya gama da shi. Na uku ya fito, shi ma bai wanzar da shi ba, haka na huɗu, haka na biyar, haka na shida. Ganin irin wannan barna da wannan sadauki yake musu, waziri ya tsawa ga mutanen sa ya umarni da cewa sadaukai biyar su fita baki ɗaya su yi ɗauki kan wannan sadauki.
Nan da na wasu sadaukai su biyar suka yi ɗauki kan sadaukin nan, aiko su ma su duka biyar ɗin bai wanzar da su ba, wasu biyar ɗin ma suka sake fitowa, su ma ya halaka su. Kan dai taƙaice maka zance, haka aka tafiyar da wannan rana. Sadaukai suna ta fitowa daga rundunar waziri, wannan sadauki yana ta halaka su har sai da rana ta faɗa aka buga kujen rabuwa, sadaukin ne ya koma zuwa rundunar su. Da marar da sauran sadaukan rundunar suka tare shi suna masu masa jinjina da samun nasararsa a wannan rana. A wannan rana wannan sadauki ya halaka mutane 130 na daga rundunar waziri. Can kuma waziri ya wanzu yana ambata miyagun kalamai da aibata mutanansa, yana cewa kai can ku ko dai kun yi asara. Yanzu ashe duk taron kuɗin nan taron banza ne, amma in banda haka a ce duk da yawan nan naku a ce mutum ɗaya ya fito ya gagare ku, sai halaka mana mutane ki, amma daga cikin ku an rasa wanda zai fita ya rinjaye shi. Haka dai waziri ya wanzu yana ta irin waɗannan kalamai ga mutanansa har zuwa lokacin da dare ya raba ya shiga zuwa tantinsa, jama'a sa kowa ya tafi zuwa nasu tantin. Bayan da gari ya waye, sadaukai suka hallara a fagen daga, runduna ta fuskanci runduna, suka yi cirko cirko ana kallon juna. Can sai wani sadauki daga rundunar Damaru ya zaburi doki ya fita tsakiyar fagen daga yana gurnani, ya duba zuwa rundunar waziri bakin sa na kumfa, ya ce ya ku taron tsinannu, na faɗa kashe ku da yaki. Rufe bakin sa ke da wuya sai wasu sadaukai su biyu suka zaburo suka fito daga rundunar waziri suka yi ɗauki kan sadaukin nan. Haba, ko daga nan haka sadaukin nan shi ma ya zaburo, aiko daga mosu bai ma bari sadaukan nan na rundunar waziri sun yi wani kai kawo ba ma, tuni ya gabatar da su ga ajalin su ya halaka su baki ɗaya. Haba, ko daga nan haka daga rundunar waziri wasu sadaukai su bakwai baki ɗaya kuma suka sake fitowa suka yi ɗauki kan sadaukin nan. Ko da ganin wannan zaburowa ta su shi ma ya ƙara harzuka, yayi wa doki kami ya kutsa cikin su yana mai alfari yana mai farin ciki, domin ko ya daɗe yana mai burin ya aiwatar da wata bajinta a fagen yaki gaban shugabansa Damaru. Yaga kuma yau fa gashi rana hakan ta samu. Yawan tsakanin sadaukan nan kai kace wani wasa yake da su, domin ko ya same su da laushi matuƙa wurin yaki. Ai ko wani lokaci mai tsawo bai shuɗe ba face ya halaka sadaukan nan bakwai baki ɗaya. Ganin haka fa waziri lamarin bakin ciki sai karuwa yake gare shi, yawan tsakanin mutanansa yana la'anta su, yana mai yin tsawa gare su da muzanta su bisa gazawarsu ga waɗannan abokan gaba nasu. A wannan lokaci wani yanki na sadaukai su 15 suka fita ga sadaukin nan, ai ko su ma ba su wanzu sa'a guda gaban wannan sadauki ba face ya halaka su baki ɗaya. Kan dai taƙaice maka zance, a wannan rana ta biyun ma haka sadaukai suka yi ta fitowa daga rundunar waziri, sadaukin yana halaka su har zuwa faduwar rana, inda ana aka buga kujer rabuwa. Sadaukin ne ya komo zuwa mutanansa, da marar da sauran sadaukai suka tare shi, shi ma suna yi masa jinjina da samun nasararsa a wannan rana. Bayan da gari ya waye a wannan rana ma sadaukai suka hallara a fagen fama, sahu ya jeranto, runduna ta fuskanci runduna. Ba tare da bata lokaci ba wani sadauki da sadaukan nan da suke tare da Damaru ya kabbara, ya buga digadigai, ya wa doki kaimi, ya zabura ya fita zuwa tsakiyar filin daga yana gurnani, kai in ka gan shi ka ce wani mahaukacin zaki ne lokacin da yake jin yunwa. Sadaukin ne ya zarya zuwa ɓaryar kudu, ya koma yayi arewa, ya komo tsakiya, ya turje, ya ja tunga ya tsaya, ya duba zuwa rundunar abokan gaba, ya jefe su da wasu miyagun kalamai ma'abota sosa zukata da karsashi. Sadaukin nan bai rufe bakinsa daga waɗannan kalamai nasa ba sai wani sadauki daga rundunar waziri ya zaburo doki ya fito ya ɗauki kansa yana kururuwa yana kuwa. Ba ko daga nan fitowa sadaukin nan daga rundunar waziri sai sadaukin nan na rundunar Damaru ya kabara ya ɗauki kansa gaba ɗaya, kai ka ce wata rumfa ce lokacin da ta tafi za ta faɗi. Ya kifa a kansa da wata zuciya mai ƙarfi kamar dutse. Ai ko ba su wani kai kawo ba ma tuni ya gama da shi. Gana haka wasu sadaukai biyu daga rundunar waziri suka sake ɗauki kan sadaukin nan baki ɗaya, ai ko su ma bai saurara musu ba, ya riskar da su ga ɗan uwansu. Wasu 10 suka sake fitowa, su ma dai labarin bai canja ba. Ko da ganin sadaukin na halaka 10 nan baki ɗaya, sai waziri ya wata tsawa ga mutanansa, ya yi musu umarni da su ɗauki baki ɗaya kan rundunar Damaru. Kafin ya rufe bakinsa daga wannan umarni nasa, jama'arsa suka yi ɗauki baki ɗaya. Ko da ganin wannan tasowa taso, sai lamarin yawa sadaukan nan na rundunar Damaru daɗi, domin dama tuni kowannen sa ya kagauta da ya samu kansa cikin halin yaƙi. Aiko kafin ma Damari ya umarni gare su, tuni kowannen su ya buɗe digadigai sun yi wa dawakan su kaimi baki ɗaya lokaci guda, suke wani irin tashi da irin tashin fara dango.
Suka kutsa kai cikin mutanen Waziri. Damari yawan zo tsakaninsu sai ka ce shedani, duk inda ya sa gaba sai gawa ta yawaita, domin babu kawuna a bayan ƙasa sai jukkuna kawai. Haka lamarin ya kasance a ɓangaren Saba'ul Hundi da duk sauran sadaukan nan da suke tare da su su 40, kowannen su yawan zo yana aikata mutanen Waziri aiki irin na ƴaƴan shedanu. Tun ana tsaka da wannan yaki, kwatsam sai Damaru yake cibis da Waziri a gaban sa, suka ido huɗu da shi. A wannan lokaci Waziri ya tattakura ya daga takobinsa cikin gaggawa da nufin zai kai sara ga Damaru, amma ina, kafin ma ya gama daga hannun nasa sai kawai jin saukar takobin Damari yayi a wuyansa, ta kare kashin wuyan nasa, ta feke shi kan ya faɗi ƙasa. A wannan lokaci Damari ya kururuwa, ya kuwa, ya kira da wani sautin murya mai razani da tsoratarwa, wanda a sakamakon wannan kira nasa sai da duk jama'ar da suke wajen hankalin su ya karkato zuwa gare shi, suka saurara da yaki. Damari ya kira ga mutanen Waziri baki ɗaya, ya bujuro musu da imani, ya kuma tabbatar musu da cewa ɗayan su ba zai kuɓuta ba sai da wannan kalma ta tsira da ya ambata ta gare su, wadda ita ce kalmar shahada. Ganin fa cewa ga Waziri shugaban su ya halaka, bayan kuma 'yan kwanakin baya labarin mutuwar sarkin su ta zo musu, duk kuma bisa sababin wannan adawa ta su, sai duk gwiwar su ta sanyi, suka mika waya ga Damaru, suka musulunta baki ɗaya ƙarƙashin jagorancin wani sadauki wanda ake kiransa da suna Hilasu. Damaru cikin hikima ya tabbatar da imanin su, ya samu yaƙini a zuciyarsa cewa lalle musuluncin su ya inganta, babu wani wanda ya kudure makirci a zuciyarsa. A wannan lokaci Hilasu ya ambata ga Damari cewa, ya shugabana, kai sani cewa tuni ni ban kasance mai bin addinin mutanen wannan birni namu ba. Tuni ni addini na shine wannan addini da ka zo mana da shi, wato addinin musulunci. A lokacin ba kawai na ɓoye imani na ga mutanen mu ne don gudun kada wannan sarki na mai halaka ne. Ya kara da cewa, kuma ko a fitowar da muka yi wannan yaki, ni ban kasance ina ya kasa dokanka ba, domin baya halatta musulmi ya zubar da jinin musulmi dan uwansa. Saboda haka ni na kasance ina munafuntar mutanen mu ne, ina cikin su ina yaƙar su dan kishi da addinin Ubangiji makaɗaici. Ni yau wannan rana ta zama mun rana ta biyu da tafi kowace rana a rayuwata. Rana ta farko ko ita ce ranar da na karɓa addinin musulunci daga wani shehun malami da na taɓa gamuwa da shi wasu shekaru can baya. Damari ya matuƙar farin ciki da jin cewa Hilasu ne ya daɗe cikin imani. Nan take umarni ga runduna suka ɗunguma baki ɗaya zuwa cikin birnin su, inda Damari da Saba'ul Hundi da sadaukan nan da suke tare da su su 40 suka shafe tsawon mako guda tare da mutanen nan. Su kuma suka zo cikin yi musu hidima da girmamawa da karamawa. Wata rana Damari na zaune tare da Saba'ul Hundi da Hilas suna hira. Can sai Damari ya dubi Hilas ya ce da shi, ya Hilasu, ina nufi gare ka ka bani labarin sababin musuluntarka kamar yadda ka ambata a baya cewa tuni kai musulmi ne. Jin haka Hilasu ya gyara zama ya soma ba su labari da cewa, ya shugaba Damaru, kai sani cewa wasu shekaru masu yawa da suka wuce mun fita daga wannan birni namu tare da abokaina mu huɗu da nufin zuwa farauta. Bayan da muka yi nisa cikin daji muna tafiya muna farauta, wata rana sai muka tashi wata barewa, muka saki linzamin dawakan mu baki ɗaya, muka bi barewar nasu kwane. Muka ɗauki lokaci mai tsawo muna biye da barewar nan, kasancewar doki na duk yafi na sauran yarinta da zafin nama. Ba an karaba sai na nemi abokan tafiyata na rasa, ne musu fintikau na ba su a baya. Duk da haka ni dai hankali na yana gaba, ina hangen barewar nan, ba an kare cewa na baro abokan tafiyar tawa ba a baya, na yi nisa da su. Bayan da na shafe wasu sa'o'i ina biye da barewar na askwane, can sai muka iso wani wuri mai sarƙaƙiya, inda barewar ta kutsa ta shige cikin wannan sarƙaƙiya mai duhuwa ta bace min da gani. Na daina hangen ta kwata-kwata, inda a nan na jalin zami na turje na tsaya ina duban sarƙaƙiyar nan, doki na kuwa yana ta huce. A wannan lokaci sai na waiga da nufin zan yi magana da abokan tafiyata, sai na ga ban ga kowa ba. Ganin haka sai na nufin juyawa da baya na koma na riski ƴan kwana, inda a nan kuma sai dimuwa ta same ni. Kai na juye, na rasa ma ta wacce hanya na biyo na zo wannan waje. A haka dai na juya linzamin doki na zuwa wata ƙwarya, na kama tafiya ina kwala kira ga ƴan uwana, na yi ta kira amma ban ji wani ya amsa min ba. Haka na wanzu ina tafiya cikin wannan daji, ban san inda na nufa ba har zuwa faɗuwar rana. Lokacin da duhun dare ya shiga, sai na samu kaina cikin matsanancin duhu wanda ya kai ko tafukan hannuna ma bana iya gani idan na duba. Kai ta kai ta kawo tafiya ma ta gagara na yi, saboda bana iya ko ganin gabana. Nan fa sai tsoro ya faɗa zuciyata, na wanzu cikin ɗimuwa da razana, domin zuciyata tuni ta riga ta zantar man da cewa Babu shakka wannan daji da nake ciki akwai manyan dabbobi a cikin sa, bisa ga motsi da nake jiwa daga nesa da kusa da inda nake. Haka dai cikin wannan hali na sauka daga doki na, na lalaba na dawo wani kututturen itace wanda na riga na ankar da shi tun kafin duhun dare ya shiga. Na haye kan icen nan na zauna cikin halin tsoro da rawar zuciya. Ta zuwa wani lokaci sai na hango wani haske daga nesa kamar an hura wuta ya nufo inda nake. Tun na hange wannan haske nesa da ni sosai har sai na ga ya kusa zuwa inda nake, inda kuma na riƙa jin wani motsi kamar ana tafiya ana kare itatuwa da ya matsa ganyaye. Jin haka sai na ƙara afkawa cikin tsoro da rawar jiki. Hankali na ya tashi matuƙar tashi, na rasa inda zan sa kaina dan tsoro, wanda a sakamakon haka sai na kama kafa da rana da wuta ababen bautan mu a wancan lokaci, ina neman kuɓuta daga gare su. Na wanzu ina ta ambata kalamai irin waɗanda muka saba yi na neman tsari cikin ilimin bautar waɗannan abubuwan bauta namu, amma ina wannan hasken wuta sai sake matsowa yake gare ni, kai har ma ta kai da na so mu jin hutun sa a jikina. Jin haka sai wasu wasi ya ɗarsa a zuciyata cewa anya ko wuta da rana da muka riƙa ababen bauta suna da wani iko bisa ije mana wani bala'i da ya tunkaro mu. Na kuma tuna zuciyata cewa ai wuta dai muna bauta mata, kuma wannan haske da nake gani ai na wuta ne, kuma gashi duk da na roƙe ta tana nufo ni, gashi har zafin ta ya so mu azabtar da ni. Haka dai wannan waswasi ya wanzu a cikin zuciyata, na kasance ina rayawa zuciyata cewa haƙiƙa wuta da rana ba su cancanci bauta ba. Ina zaune cikin wannan hali har sai da wutan nan ta zo dab da ni, wanda a wannan lokaci zafin ta ya azabtar da ni matuƙa. Na wanzu tun ina yin numfashi har sai da ta kai na so ma jin numfashi na ya so ma daukewa. Ga makakin hayaki ya shaƙe min makogwaro. A wannan lokaci na miƙa wuya na saddaka kawai cewa ni halakata ta zo. Ina cikin wannan hali sai kawai na ga wani dattijo sanye da fararen tufafi ya zo gaba na ya tsaya, ya min sallama irin ta addinin musulunci, ya kuma kama suna na ya ce, ya Hilasu, ina kira gare ka daga hannu ka bar kana da bata, ka shiryu ka komo zuwa addinin gaskiya. Ni na lamunce maka zan kuɓutar da kai daga wannan halin kunci da kake ciki. Ko da jin haka, domin ni a wannan lokaci ji nake raina dab da barin jikina yake, sai na ambata gare shi da cewa ya kai wannan dattijo ma'abocin kwarjini da kamala, maza sanar da ni yadda zan komo zuwa wannan addini da kake faɗa min, ko na rabauta da kuɓuta daga wannan halin halaka da nake ciki. Ya amsa min da cewa ka shaida cewa babu wani abin bauta da gaskiya face Ubangiji makaɗaici. A taƙaice dai ya ambata kalmar shahada gare ni, ni ma na maimaita na musulunta da gaskiya. Nan za mu dakata saboda halin lokaci.